Ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa 'yan Najeriya suna amfani tare da siyan kayayyaki da ake harhaɗawa a cikin gida Najeriya yana ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin jami'an gwamnati da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma masu ƙananan sana'o'i. A nan jihar Kaduna, ƙungiyar nan ta masu koyar da sana'o'i ta ƙasa tare da haɗin gwiwar cibiyar koyar da sana'o'i da ƙere-ƙere ta ƙasa da ke nan Rigacikun a Kaduna suka shirya wani taron baje kolin kayayyaki mai taken "Ɗan Najeriya ka siya kayan Najeriya". Taron da ya tattaro shugabannin hukumomin gwamnati da na masu zaman kansu da manya da ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suke harhaɗa kayayyaki na cikin gida kuma masu inganci. Da yake jawabi a wajen bikin baje kolin kayayyakin, shugaban hukumar bunƙasa sana'o'i ta jihar Kaduna, Mr. Iliya Anthony Timbuwak, ya ce gwamnatin jihar Kaduna a kodayaushe tana ƙoƙari wajen tallafawa masu ƙananan sana'o'i.
Mu ga yadda za a bunƙasa tattalin arziki na jihar Kaduna kuma na Najeriya gaba ɗaya. Shi abin da interest ɗin gwamna shine ya za a yi wayannan ƙananan sana'o'i su bunƙasa, su tashi, su ɗauki ma'aikatu, ya zama cewa yara sun samu aiki, ya zama cewa tallafin ƙasa kuma ya ɗaga.
A nata ɓangaren, shugabar hukumar koyar da sana'o'i, ƙirƙire-ƙirƙire da kimiyya ta ƙasa, Mrs. Patricia Uchenna Chukwu, wacce ta samu wakilcin shugaban hukumar a shiyar Arewa maso Yamma, Injiniya Abubakar Adamu Wara, ya jaddada cewa kayayyakin da ake haɗawa a Najeriya za su iya riƙe tattalin arzikin ƙasar nan.
So wannan ma'aikatar tamu yanzu ta mai da hankali sosai ga ƙananan masana'antu because su ne grassroots na development.
Ita ma da take nata jawabin, shugaban ƙungiyar masu koyar da sana'o'i ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Asma Begun Mirza, ta shawarci 'yan Najeriya da su rungumi kayayyaki da ake haɗawa a ƙasar nan don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.
Muna so ɗaya, 'yan Nijeriya su gane kayan Nijeriya da yake nan. Na biyu, mun kira duk gwamnati, mutanen gwamnati, mun kira su Kadida, Kadipa, Son, NAFDAC, duk kuma sun zo fa. Muna so dukkansu su taru su yi haka, su dama wanda suke yin kaya a Nijeriya su samu ƙarfin tashi.
Shi ma wakilin hukumar tabbatar da ingancin kayayyakin abinci da magunguna ta ƙasa a nan Kaduna, Salihu Nuhu, ya buƙaci masu harhaɗa kayayyaki su riƙa tuntuɓar hukumar a koda yaushe domin tabbatar da ingancin kayansu. Su masu daga cikin masu ƙananan sana'o'i da suka baje kolin su a wajen taron, Bartolome Dauda da Nojiyat Aci da kuma Hajiya Binta Fatima Ibrahim, sun jaddada cewa amfani da kayayyakin da ake haɗawa a Najeriya shine zai ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa a kasuwancinsu.
Kuma mun amfani da product ɗinmu, muna taimaka ma juna, muna samun kuɗi, GDP mu yana karuwa kuma.
Ci gaba a haka za mu iya mu dinga fitar da shi waje don mu ma mun sayar, Turawa su ma su siya a hannunmu, ba mu ci gaba da siya na Turai ba.
Kaga award kusan uku na samu, ko ECOWAS ma da na je muka yi presentation, muna suna ga suka ce man kuka, suka ga potential ɗin man kuka, cewa yadda a tashin irin yadda yake kawo kasuwa, wasu tallafa mu suka yi.
Bayan kammala taron ne ɗaukacin manyan baƙin suka zagaya domin duba irin kayayyaki da aka baje kolin su a wajen taron, inda suka gane wa idanunsu irin muhimman kayayyaki da aka harhaɗa su a nan Najeriya da kuma wani katafaren kamfanin harhaɗa fenti duk a wannan cibiya. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Ibrahim, labaran YCMC.